Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum ya roƙi ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe su kawo masa ɗauki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum da aka yi juyin mulki ya aike da saƙo ƙasar Amurka da sauran ƙasashen duniya. Hamɓararren shugaban a wani gajeren saƙo ya ce yana tsoron kada ƙasarsa ta faɗa sharrin ƙasar Rasha. Bazoum ya ce sakamakon da zai biyo baya ba zai yi kyau ba a ƙasar Nijar da sauran ƙasashen Afirka matuƙar sojoji suka yi nasara a ƙasar Nijar. Shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka kifar da gwamnatinsa ya yi kira ga ƙasashen duniya da ƙasar Amurka da su kawo Nijar ɗauki. Bazoum, wanda har yanzu yake tsare a hannun sojojin da suka yi juyin mulki, ya ce yana buƙatar ƙasashen duniya da ƙasar Amurka su dawo da dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. A rahoton BBC, shugaba Muhammad Bazoum, wanda ya rasa kujerarsa a makonnin da suka gabata, ya ce yana rubuta wannan saƙo ne a matsayinsa na wanda ke tsare. Shugaban ya kuma yi gargaɗin cewa yankin na iya faɗawa ikon Rasha ta hanyar ƙungiyar Wagner, wadda tuni ta fara aiki a ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar. Ana fama da tashe-tashen hankula a ƙasashen da ke yammacin Afirka tun bayan da hamɓarar da Bazoum da sojoji suka yi. Shugaban gwamnatin soja a ƙasar Nijar ya ce sun janye jakadun ƙasashensu daga ƙasar Najeriya, Amurka, Faransa da Togo, ya kuma ce sun kore su daga aiki. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.